Nan ba ta yi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قال القاضي أبو الفضل رحمه الله:
Alƙali baban Falalu, Allah ya ji kansa, ya faɗa.
قد أتينا في هذا الباب على نكت من معجزاته واضحة.
To wannan fasalin shine fasali na ƙarshe a cikin in an raba a shafa gida biyu. To wannan fasalin shine fasalin ƙarshe. Daga wannan fasalin mun gama shi, to kamar mun raba a shafa gida biyu kenan. Ma'ana an gama juzu'in farko, yanzu abin da ya rage sai kuma juzu'i na biyu. To yanzu abin da duk alƙali Iyal ya yi a juzu'in farko, to shimfiɗa ce. Abin da zai yi a juzu'i na biyu shine ginin, shine abin da za a zuba a cikin ginin. Kuma ya ce juzu'i na biyu ne dalilin yin ashafan ma. A cikinta duk abin da ike nufi da yin wannan littafi yana cikin juzu'i na biyu. Yanzu nan shimfiɗa ya yi wa mutane tukunna, ya gaya musu wani abu daga cikin sha'anin annabi, su fahimci shugaba ba abin wasa ba ne, su fahimci matsayin manzan Allah, su fahimci cewa annabi shine muradin Allah. Idan aka fahimci haka, aka gane shine ɗan adam da Allah ya ajiye a duniya yake buƙatar idanuwan kaunu gaba ɗaya su dinga kallonsa. Shine gidan liman na halitta da ake kiransa mihrabul wujud. Wato kamar masallaci ne in ka shigo, to duk abin ka gidan liman nan ne inda kowa yake sa gabansa. To kamar in ka shigo duniya, kowane jinsi ne kai, inda Allah yake so ka kalla kenan. Kalla annabi. To lamarinsa ba shi da iyaka. Yasa nan alƙali Iyal ya faɗa, ya ce alƙali baban Falalu shine alkunyarsa. Allah ya ji kansa, ya ce to.
نعم. قد أتينا في هذا الباب على نكت من معجزاته واضحة.
Hakika mun zo a cikin wannan babi bisa waɗansu fa'idoji na daga mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke bayyanannu.
وجمل من علامات نبوته مقنعة.
Kuma sannan mun kawo wasu jimloli masu gamsarwa na daga alamomi na annabtar annabi. Ya ce a wannan fasalin, a wannan babun, na yi ƙoƙari na kawo ‘yan waɗansu abubuwa ‘yan kaɗan-kaɗan haka.
في واحد منها الكفاية والبنية.
Ya ce domin ai ƙwaya ɗaya ma aka gaya ma ai ya ishe ka. Yanzu a gaya ma shugaban halitta ne zai fito ƙarfe 1 rana, ka duba gaba ɗaya babu inuwa a jikinsa. Bai ishe ka ba? Ka je ka bincika ka samo mutumin da yake da wannan. Min awwalid dunya ila akhiriha. Ba za a samu ba. Ba a taɓa yin haka ba. Sai shi kadai. To faɗa maka wannan, zuciyarka ta tasawwaro yadda yake. Malam ya ishe. Wanda za a ce guminsa ya fi lu'ulu'u kyau. Ya kake gani idan ka gan shi a zahiri? Wanda za a ce kana azharar launi. Yanzu wannan azharar launin ya ike inda za ka gan shi a fili? Wannan siffa guda uku huɗu da aka faɗa wa idonsa, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, to a yayi ma hijabi ka gansu. Ya suke?
Wanda mutum yana ganinsa, malam zai ce duk abin da ka ga dama umarce ni da shi, na yadda kai mai gaskiya ne. To haka ne. To an faɗi waɗannan abubuwa ga sunan iri-iri malam. Ya ce ko ƙwaya ɗaya ma ta ishe ka, ko ƙwaya ɗaya ta ishe ka, kai ta yi masa salati, kai ta yi masa salati, duk lamarinka sai ya gyaru. Allah ya iyakance sa'ada sai an bi shi. In dai ba a taɓa ratsewa hanyarsa kuma an dace ba, kuma ba a taɓa binsa an taɓe ba, ba zai canja ba. To.
وتركنا الكثير سوى ما ذكرنا.
Mun bar da yawa. Alƙali Iyad ya ce billahi lazi abin da na faɗa a cikin teku ko allura ban sa na tsomo danshin ba. Yace abin da ike tari ne ko a cikin buhu 1000 na gero na ɗauko ƙwallo ɗaya. Kaga ai an bar da yawa. Ce na bar da yawa. Wani abin bayan wanda na faɗa ɗin, abin da na bari iyakarsa ba ta da iyaka.
واقتصرنا من الأحاديث الطوال على عين الغرض.
Kuma duk hadisin da na kawo na zancen shugaba ɗan yankowa nake yi, ba duk hadisin nake kawowa ba. Wanda kuma in an kawo gaba ɗayan hadisin za a ji wasu abubuwan kuma waɗanda ba wanda aka faɗa ɗin ba.
وفصل المقصد.
Da ainihin manufar, ƙwayan manufar da ta sa na faɗi, idan a babin wato mu'ujiza ce ta yawaita abinci, ya ce in ya yanko gurin da manzo Allah yi mu'ujiza yawaita abincin, to shikenan sai ya bar ragowar kuma. Duk da cewa ragowar su ma an faɗi wasu abubuwan masu ban mamaki. Yace to sai in ɗauki ƙwayar manufar da ta sa na faɗi hadisin.
ومن كثير الأحاديث وغريبها على ما صح واشتهر.
Kuma sannan na bari daga dukkanin mafi yawan hadisai da garibai, na takaita a bisa abin da ya inganta ya kuma yi shuhura. Isa alƙali Iyad ba ƙaramin malamin hadisi ba ne. Yanzu kowane duk maganganun da yake faɗa duka yaruka ne na masana ilimin hadisi. Ke akwai hadisi sahihi. To kuma sannan ya ce washtahara, da kaji ka san akwai yana magana akan hadisi mashahuri ke. Yace to su din na kawo ingantattun hadisai da kuma mashahurai.
إلا يسيرا من غريبه مما ذكره مشاهير الأئمة.
Sai kaɗan na kawo daga hadisai garibai, gariban hadisai waɗanda manya mashahuran shugabanni na ilimin hadisi, a ce misali Abu Dawuda, a ce Tirmizi, a ce Nasa'i, to irin waɗannan ai su ne mashahirul a'imma, irin su Daraqutni, irin su Ibn Majah. To waɗannan manya-manyan masana ilimin hadisi irin su Abdulrazak mai musannaf, to duka waɗannan mashahurai ne na masana ilimin hadisi. Ya ce to irin gariban hadisai da suka zo a littattafansu, ya ce na kawo kaɗan na zuba a cikin wannan ashifatawa.
وحذفنا الإسناد في جمهورها طلبا للاختصار.
Sannan kuma a mafi yawan hadisan nan na cikin ashafa na goge isnadin hadisi da za ka ana cewa haddasa na kaza, haddasa na kaza, haddasa na kaza, wane ya gaya mun, wane ya mun hadisi, wane ya mana hadisi, wane ya mana hadisi. To duna goge mafi yawancin waɗannan hadisin kawai nake faɗa, wasu kuma na faɗi wato sanadin, amma na yi haka ne don in taƙaita a shafakar ta yawa.
وبحسب هذا الباب لو تقصي أن يكون ديوانا جامعا يشتمل على مجلدات عدة.
Yace ya ishi wannan babi da za a ce in tsaya in tsefe babun nan na mu'ujizozin annabi, na kawo shi yadda raina yake so in kawo shi. Yace to da ya zama wani diwani, wani rumbu ne za a yi shi wanda zai tattara ala mujalladatin idda a bisa, kaga dai ita a shafa yanzu ai mujalladi ɗaya ce, littafi ɗaya ne ba mujalladi biyu ba, amma mujalladi biyu ne a haɗe da yake littafi ɗaya. To ya ce idan da zai yi babu mu'ujizozin annabi yadda ransa yake so, to sai ya mujalladi kamar 30 ko 40 ko 50. Mu'ujizozin annabi ba su da iyaka, ba su da iyaka. To ya ce da a ce za a yi hakan, ya ce amma akwai dalilan da suka sa zami a shafan ne, dole mu kawo abun a haka don abun dai ana yi ana jallin zami dai hakan.
ومعجزات نبينا صلى الله عليه وسلم أظهر من سائر معجزات الرسل بوجهين.
Kamar mai tambaya zai ce yanzu Alƙali Iyad ka ce a mu'jiza kurin kayi mujalladi ya fi 50. Ya ce a ƙware kuwa. Ya ce domin mu'jizozin annabinmu duk sun fi mu'jizozin annabawa bayyana. Ka'idar Allah zai aiko annabi ya haɗa shi da mu'jiza ya taho. Wani a bashi ɗaya, wani a bashi biyu, wani a bashi uku. Annabi Salihu dai yanzu ka ɗauko magana fito da taguwa daga cikin dutse, to kaga ka zo ƙarshen mu'jiza kenan. A wani bayani. Annabi Nuhu in ka zo maganar ruwan dufanan nan da ya ƙera jirgin ruwa, ya yi addu'a ruwa imamai duniya, sai mai kuma? Sa Annabi Ibrahim idan kai ka ɗauko mu'ujizarsu ta irin abin da aka jefa shi cikin wuta, wuta ta yi sanyi a gare shi, ya zo irushe gumakan nan, duk wannan abubuwa suka faru, shikenan. Irin su Annabi Musa idan ka ɗauko maganar raba kogi da i gida biyu, da maganar jefar da sanda, da fito da hannunsa yana kyalkyali, sai mai kuma? Su nabiyullahi Isa ala nabiyina wa alaihi salam, idan ka ɗauko maganar raya matacce da warkar da marasa lafiya, to sai me? To shine shi ku shugaba fa yanzu ma mu'jiza yake yi, yanzu ma yanzu duk sakan ɗaya mu'jiza yake yi har a tashi alkiyama. Sai dai ka ce to ni ban na ganin ta, to shikenan wannan kai ne baka gani, kai ne baka ganin ta. Yau shekara 1000, kaga yanzu an shiga shekara ta 1445, an shiga sabuwar shekara, an shiga sabuwar shekara ta musulunci. Kuma yanzu maganar da ake yi yanzu ka iya irga adadin waɗanda suke kewaye da shabakinsa suna gaisuwa? A yanzu ɗin nan maganar nan da muke yi, za ka iya irga mala'ikun da suke shabakinsa suna gaishe shi? Za ka iya irga adadin halittun yanzu da kowa ina can banda salati yanzu ba abin da yake yi? Wasu suna jin kara bata musu lokaci sun shiga daji ma sun zauna za su yi ta salati har ajalinsu ya sauka. Sun fi adadi nawa suna nan a duniya suna ta yawo. Duniya kaf yau aikin annabi take yi. Kaf duk inda ka sani yau an kaga kana motsi ya faɗi wannan motsin da za ka yi. Sado mu'jizarsa ba ta ƙare ba, ta ƙare ba, ta ƙare ba. To mu'jizar shugaba ta fi dukkan mu'jizozin manzanni bayyana ta fuska biyu, in ji alƙali. Yanzu nan so ike kuma ya talhisin duk abin da ya faɗa a bayan nan, ya samari Na wancan bayani da aka yi, babi kaza, babi kaza, babi kaza, to zai ɗauki wata nukuɗa wacce ta game gaba ɗaya, sai i faɗe ta, sai ya ce to an gama kuma. To sai kuma a shiga sabon lissafi kuma. Ya zo kuma, to yanzu kun ji yadda na faɗe shi a baya, kun ji mu'ujizozinsa, kun ji siffar jikinsa, kun ji muƙamin isra'insa da mi'rajinsa, kun ji ilimin wato kyan zatinsa, duk kun ji yadda yake, kun ji yadda al'aliyul a'ala yake girmama shi, kun ji yadda in zai masa magana yake laddafa masa, duk kun ji wannan. To yanzu a fasali na biyu zai ce to yanzu bayi ya ya kamata mu masa, to akan wannan zai ta tafiya ku, ya ya kamata mu kalle shi, ya ka'idojin da Allah ya shirya a kansa, wace doka da wace doka da wace siga Allah ya halicce shi. Allah ya halicci ɗan adam yana ɓangaren daidai da kokonto da ƙarya. Yace to ya shugaban mu yake a wannan layi? Yace shi kaɗai ne aka halicce shi a layin daidai min awwalihi ila akhirih. To fa zai dinga ɗauko zantuka, to da shugaba ice kaza kuma aka zo aka yi kaza, ya kake gani? Yaya za a kafa doka duk mutumin da ice annabi ya faɗi saɓani kafiri ne, kafiri ne, ya fita daga addinin musulunci. Annabi bai taɓa faɗa saɓani ba, daidai yake faɗa, daidai yake faɗa, ba saɓani, ya fi kowa sanin daidai. Sai a zo a gaya ma da isauka a filin Badar, wannan Hubabu ibn al-Munzir ice nan gurin wahayi akai a sauka ko ku a'a dai kana ganin nan hanyoyin dai yaƙi ne kurin? Yace eh, hanyoyin yaƙi ne da hanyar da za mu ci nasara. Sai ce in ba da shawara, yace bayar. Yace a tashi daga nan a koma gaba, a koma gaba, saboda yanzu a nan mun sa ruwaye a gaba, idan an fara yaƙi ta yi su koro mu danno mu gaba, su sa ruwan nan a bayansu, sai ya zama su suna da ruwa mu ba mu da ruwa, in ji Hubabu ibn al-Munzir. Don haka mu matsa gaba can, ruwa ya dawo bayanmu. Idan an fara fafata yaƙi, za su duba duk inda suke ba ruwa, mu kuma a bayanmu akwai ruwa, mu dinga sha. Sai ce to hakan yayi, a tashi, hakan yayi. To yanzu nan alƙali zai gaya ma, to yanzu nan gurin me maganar da ya za ka fahimci nan maganar Hubabu ɗan Munzir ita ce tafi maganar da ya ce a sauka daga farko? Subhanallah. To yasa ya ce nan gurin shine a shafattawa. Eh, nan ne magana. Inda ya ce a saukan har a tashi alƙiyama nan ne gaskiyar. Amma sai ina shi da Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Iya abin da muka fi sabawa da shi, sai ga Hubabu ɗan Munzir an kawo shi dan a fi ganewa, a ɗauki siffar da mu muka fi fahimta muka fi ganewa. Amma haƙiƙanin magana inda ya ce a sauka, da a nan aka tsaya ko mutum ɗaya ba za a kashe a filin Badar. To amma dan ya nuna mana cewa rayuwarku ta zama mai sauƙi, ku zama masu kyakkyawan makama. Amma duk abin da ya shirya ya faɗa a matakin farko shine daidai. Idan an zo an yi tanazzuli kan wani abu, shine ai yadda Allah ya nuna wa mutane ka'ida mu. Yanzu ɗiban mutanen da yake a tafi da su fagen yaƙi duk ba dan asaba ba ne? Ai duk sabo ne. Da a nuna mana yadda makama take ga ka'idojin da Allah ya ce a babbi. Amma in ya tafi shi kaɗai fagen yaƙin ma duk ya fi ƙarfin kafuran nan gaba ɗaya. Da aka je Hunaini duk ba gudu aka yi ba? Aka gudu. Allah yana cewa wa balagatul qulubul hanajir tazunnuna billahi zununa. Aka fashe gaba ɗaya, ga kafiri ya fi 10,000. To ku duk kun tafi, to shi kenan dama ni ba tafiya zan ba. Bari in nuna muku yadda ko da ba kwa nan ni kaɗai ma zan iya abina. Shi ne ya ɗebi ƙasan nan yana cewa wa ma ramaita iz ramaita Sai ga jifan tsakuwa ɗaya ya kashe kafurai gaba ɗaya. To duk ilimi ne ake nunawa. Kanka ce ainihin ma mu'ujiza aka yi ta wannan, ina mala ana nuna maka ka dawo ka san wai shin shi da ijifan ya yake, ya siffarsa take, me Allah yake nufi da shi. Allah ina ta gaya maka laqad ra'ahu ra'a min ayati rabbihil kubra wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Aka ce ra'a Jibril ala surati. Wannan siffar ta safa da zai tafi Isra'in ba canja ta aka yi. Aka yi tafiya ya hau sama, aka je aka keta dukkan wadin da ake so a keta. Allah ya ce da aka je ufuqul a'la dan a nuna sarautarsa, Allah ya ce ba sai gashi yana ganin Jibrilu ba ma ala suratihi, akan surar yadda Jibrilin yake. To ya Jibrilu yake? Fukafikinsa guda 600 ne. Ɗan ƙaramin zai tunkare gabas da yamma, kudu da arewa. In aka fito da ƙaramin fukafikin Jibrilu, to ba za a kuma ganin rana ba. In aka fito da shi duniya, zai tunkare hafiƙai ne tun daga bangon duniya na gabas ya tunkare bangon duniya na yamma. Ubangiji ya ce sai gashi, sai ga Jibrilu a gaban annabi yana kaiwa yana dawo, yana ganin sa min awwalihi ila akhiri. Kuma ba a baka labarin cewa rage girman Jibrilu aka yi aka ƙara girman shugaba ba. Shehu Ibrahim ya ce to a nan wane masani ne ya iliminka da Allah yake zaka gane yadda annabi yake sanda iga Jibrilun nan gurin. Qur'ani yake cewa wala qad ra'ahu. Allah yana cewa ya fa gan shi fa, kuma yana afatumarunahu ala ma yara. Ilimi ne yake hawan junansa in ana zancen annabi, ƙarfi ne yake hawan juna in ana zancen shugaba. Yasa sai kaga an samu rijalai waɗanda har su mutu ma ba su iya cewa komai ba, ya su shiru. Wasu kuma su shiga duniyar salati su ta yi, su ta yi. Da an ce abu kaza shugaba ya yi, to shikenan al'ainuwar ra'asi, ba wani magana wai a je a bincika a gano kaza, a'a, yinsa shine daidai. To yanzu alƙali LD ya zo ya yi wannan bayanai, wannan bayanai. To yanzu a cikin nan, a nan aiki yake. Wasu gumagumai ne zai ɗauko gireda ta mahabbar shugaba ita farfashe wa mutane su, da gaggaya musu ainihin yadda al'amari yake. To saboda haka sai yake cewa darajojin annabi da mu'ujizozinsa sun fifici mu'ujizozin annabawa ta fuska guda biyu.
أحدهما كثرتها.
Fuska ta farko shine yawa, yawa. Mu'ujizozin annabawa 'yan kaɗan kaɗan ne. Ba a taɓa cewa ga annabin da yake da mu'ujiza 30 ba, babu. 30? Babu. Ƙur'ani ya lissafa mu'ujizozin mai guda 9, ya lissafa mai 2, ya lissafa mai 3, ya lissafa mai 1. Wasu kuma an faɗe su ma ba a faɗin mu'ujizozinsu ba, amma al'ada ce ta Allah yana ba su mu'ujizozi duka sanda zai aiko su. Shi ku annabi mu'ujizarsa ba ta da iyaka, saboda shi muɗulaki ne. Idlaqi, da'iratul idlaq, a nan aka saka shugaba. Dalilin da isa mafi yawa ba za su gane shi ba kenan. Idlaqi ne. An ce idlaqi kuwa kaga ba kaidi kenan. Ba kaidi. To dan ka gane ma ba kaidin, sai al'ummarsa ma sai aka zuba abun a ciki da yawa. Al'ummarsa aka juye musu duka waɗannan abubuwan da ake ganin na mu'ujiza ne, na menene yayi, sai Allah ya ce duk a cikin al'umma ka za mu bar su ma mu wanzar da su a ciki. Idan muka wanzar da su don su gane cewa to kai kuma yanzu a ina kake. To yawan mu'ujiza sai Annabi Muhammad. Shi kullun kullun a mu'ujiza yake. Sallallahu alaihi wasallam. Dama mu'ujiza shine a zo da abin da wani ba zai iya ba, kuma ma ya ce wannan hujja ta ce, in wani zai iya yayi. To shi shugaba malam Ai abubuwan da yawa. Ko kyautarsa wani zai iya, to ita ma mu'jiza ce. Kyakkyawan mu'amalarsa wani zai iya? Ba za a iya ba. Yadda yake tafiya taka kafa cicciran nan, wa ka taba ganin yana ciccira a duniya? Ya takaffa filmashi, yana tafiya gaba-gaba. Kaga mu'jiza ce. Shine sabudal asib, mai sakakkun jijiya. Mu'jiza ce wannan. An ba da misali cewa mu zauna a nan, mu zauna a nan, daga nan mu kai ishakar wanda ya canja zama. Waye zai tashi ya tafi daidai inda yake tafiya? Eh? To shi ko kwana 40 zai in ya tashi daidai wa daidai zai tafi. Ko kwana 40 zai da ya tashi zaka ga kaman bai zauna ba. Shine ma'ana sabudal asabi. Jijiyarsa kullun aiki take, ko ya tankwashe kafa, ko i zauna a haka, ko i miƙe ta, ko i yi tafiya, duk abu ɗaya ne. Da gajeriyar tafiya da doguwa, shi duk abu ɗaya ne a gunsa. Idilaƙin kenan ai da aka bashi a ilimi, idilaki ne dan a nuna mutlaki ne, ba takarda ba biro ba alƙalami kenan. Namu ne muƙayyadai sai a ɗauko takarda da alƙalami a rubuta. Shi kuwa in an ce da alƙalami da takarda zai rubutu, to ina maganar idilaƙin nasa yake? Ba rubutu ba karatu. Amma duk mai rubutu da karatu nan ne Sidratul Muntaha da yake zuwa zai samu karatu. To
وأنه لم يؤت نبي معجزة إلا وعند نبينا مثلها أو ما هو أبلغ منها.
kuma ma alƙali Iyal ya ce ba a taɓa ba wa wani annabi wata mu'ujiza ba face sai ka ga manzon Allah da wannan mu'ujizar, misalin irinta sai an ba wa annabi. Aw ma huwa ablagu minha. Aw ɗin nan sai dai ka ce kaman ma'ana bal take da zuwa da bar ma in yayi, in wani ya mu'jiza, in shugaba ya zo yayi ta, sai ka ga tsakanin mu'jizar annabi da wancan to akwai ne da babu.
الله.
Shine haka. To sai na Isa ba tashin matace yake yi ba, matace ita tashi yi magana, shikenan daga nan sai ya koma ya kwanta. To kaga mu'jizar annabi Isa kenan. To shi kuma shugaba da izo yana huɗu ba, kututturen dabino idin ga ihu, masallaci idin ga girgiza, ya ce da shi daina kukan ka taso ka zo ka hau kan mambarin nan. Sai ga kututturen dabino ya tashi, ya zo ya hau kan mambarin ya tsaya kusa da annabi. Ya ce da su, kun ga in ban bashi haƙuri ba, in yi dinga kuka har sai an busa ƙaho bai daina ba. Ya ce ka daina kuka, kuma in ƙyale ka a nan duniya yanzu in je in dasa ka ka koma ka zama bishiya mai zaman kanta, ko za ka bari in tafi da kai aljanna, mutanen Allah waliyan Allah su dinga cin 'ya'yanka. Sai ya ce so nake ka tafi da ni aljanna. To shi ke ne ce an gama. Ce to a tona ƙarƙashin mumbarin ma a saka shi a nan abin ne shi. To yanzu ɗauko mu'ujizar raya matacce ta annabi Isa ka auna ka gani, za ka ga kaman akwai ne da babu. Shi ya ce ma itacen ma da shi zai tafi aljanna. Eh, wannan itacen shi na dabina, manzo Allah ya ce a cikin buwayarsa da ƙasaitarsa zai tafi da shi aljanna. Kuma an gama din hakan nan. To dukkan mu'ujizar annabawa shugaba ya yi ta. Yanzu ƙarshen dai mu'ujizar annabi Suleimanu ba wali Suleimanin riha Allah ya ce ba, guduwa shaharu wa rawahu ha shaharu. Annabin Allah ne guda fa mai girman matsayi, Allah ya ce na bashi iska ta ɗauke shi, idan ta ɗauke shi za su yi awa 12 daga safe zuwa yamma suna tafiya, Wannan iskar ta share masa tafiyar wata guda. To shikenan, idan ta tafiyar dare ma zuwa asuba ta share tafiyar wata guda. Gudu ha shaharun warawa ha shahar. In ta tafiyar awa 24, tafiyar wata biyu take yi a awa 24. Yana kan iskar suna tafiya. To mu kuma fa yanzu, dukkaninmu nan waye bai taba hawa wannan mu'jizar ta Annabi Sulaiman ba? Ai duk mun taɓa, duk wanda ya taba shiga mota to daidai yake da ya hau iskar Annabi Sulaiman. Dan mu ma motocinmu da muke shiga yanzu gudu ha shaharu ne warawa ha shahar. Ka shiga mota ta yi awa 12 tana tafiya da kai, in a ƙasa za ka tafi ka auna ka gani. Ai ka yi wata guda baka je gurin ba. To sai Allah ya ce, sai alƙali ya ce au mahu ablagu minha. Sai ga jirgin sama. Yanzu nan sai ka yi waya, gani nan fatahowa zan kai, maza ka taho airport ka ɗauke ni daga Maka. To yanzu nan ka haɗa shi da mu'jizar Annabi Suleiman? Eh? Gashi nan kowa Allah ya ce available ma na rabu da ita, kowa ma yi mu'jizar, ba sai wai ahalul haqi wal irfani ba. Yan iskan kafuran zamanin kama su yi hakan ba komai. Aka buɗe komai. Haka yake. Al'umma annabi aka zo maganar Annabi Isa likitancin nan da mutanen Annabi Musa likitoci. To yanzu fa malam, wani irin abu ne na sha'anin likitanci ike tasarrufi yanzu saboda sha'anin manzan Allah. Haka yake. Yana au ma huwa ablagu minha. To
وقد نبه الناس على ذلك.
mutane koko malamai duk sun faɗakar akan wannan.
فإن أردته فتأمل فصول هذا الباب.
Idan kana nufinsa ka je ka lura da fasalan wannan babi duk ka je ka dudduba, za ka ga abin da muka faɗa.
ومعجزات من تقدم من الأنبياء تقف على ذلك إن شاء الله.
Ka je kuma ka auna da mu'jizozin waɗanda suka gabata daga annabawan Allah, duk ka gane abin da na gaggaya maka ɗin nan.
وأما كونها كثيرة.
Amma idan muka dawo ɓangaren cewa mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa,
فهذا القرآن.
to farko Ƙur'ani. Ƙur'ani, mu al'umma Ƙur'ani ce. Al'umma Ƙur'ani ce. To
وكله معجز.
dukkanin Alƙur'ani mu'ujiza ne.
وأقل ما يقع الإعجاز فيه عند بعض أئمة المحققين.
Mafi ƙarancin abin da gajiyarwar Ƙur'ani take magana a kansa, mafi ƙarancin abin da ijazin Ƙur'ani yake afkuwa a kansa nan ga ma'abota ilimin haƙiƙa.
سورة إنا أعطيناك الكوثر.
Inna a'dainaka al-kausar. Inna a'dainaka al-kausar. Kaga aya uku ce. Aya uku ce. To da za a tattara mutanen farko da na ƙarshe, da aljanun farko da na ƙarshe, da mala'ikun farko da na ƙarshe, Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku haɗa inna a ɗaina wacce Annabi Muhammad ya zo da ita. To Allah ya ce ba za a iya ba. Ba za a iya ba. To ba ma ita surar gaba ɗaya ba. Aya ta farko inna a ɗaina kalkausar ba mu iyawa. Babu. To.
أو آية في قدرها.
Ko kuma aya ɗaya a cikin gwargwadon Alƙur'ani, gwargwadon ita inna a ɗaina ɗin. Ayar da take da kalma 10, a kaga daidai take da yawan inna a ɗaina. To, ko ita ba za a iya ba.
وذهب بعضهم إلى أن كل آية منه كيف كانت معجزة.
Wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa kowace aya da take cikin Ƙur'ani ko ma ya ta kasance mu'jiza ce.
وزاد آخرون.
Waɗansu sai suka ƙara.
أن كل جملة منتظمة منه معجزة.
Kowace jimla daga cikin Alƙur'ani, wato jimla wacce take a tsare a cikin Alƙur'ani, mu'jiza ce. Ko duk jimla, ba ma aya ba.
وإن كانت من كلمة أو كلمتين.
Ko da daga kalma ɗaya ne ko kalma biyu.
والحق ما ذكرناه أولا.
Magana dai ta gaskiya shine abin da muka ambace shi a farko.
لقوله تعالى.
Saboda faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فاتوا بسورة من مثله.
In za ku iya, ku zo da sura ɗaya daga misalin Alƙur'ani. Wasu ka ce ai min mislihi ɗin nan ba wani zancen ba daga misalin Alƙur'ani ba. Nan kwanan nan aka gano wannan ilimin da Allah ya ce fatu bi suratin, da Allah ya ce min mislihi, daga misalinsa. To sa ɗin nan waye shi? Ya ba Qur'ani Allah yake nufi, yana nufin fatu bi suratin, ku zo da sura min mislihi, daga mutum irin Annabi Muhammad. Ku je ku bincika, in kun gano wani mutum mai kama da Sidi Muhammadu, ku je ya zo muku da aya ɗaya irin wacce Muhammadin ya zo da ita. Zai yiwu? Allahu akbar. Ce to kaji Ƙur'ani malam aka yi ki lamarinsa bai da iyaka. Ya ce ku je ku bincika, idan kun ga wani mutum mai yadda ike kaman manzan Allah, to a bincika, in an same shi a je a ce ya ba da sura ɗaya wacce ta yi kama da abin da Muhammadu yake faɗa. Babu. Nan Allah yana nuna shi shugaba fa Ahmadu fardun, ya nuna fardu ne shi ai. Tunda ya zo da Ƙur'ani, wallahi ba wanda zai ƙara zuwa da irinsa. To
وهو أقل ما تهداهم به.
Shine mafi ƙarancin abin da ya yi musu gagare su da shi, sura ɗaya ba?
مع ما ينصر هذا من نظر وتحقيق يطول بسطه.
Tare da abin da zai taimaka wa wannan magana da muka faɗa na daga bincike da kuma tabbatarwa, wanda in mun ce za mu shimfiɗa shi a nan, shimfiɗawar za ta yi tsaho.
وإذا كان هذا
To idan haka ya kasance,
ففي القرآن من الكلمات نحو من 77,000 كلمة ونيف.
To kaga a cikin Alƙur'ani akwai kalma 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 kamar 77,000.
ونيف.
Da kuma ƙari akan haka.
على عدد بعضهم.
Bisa adadin da waɗansu malaman suka faɗa, suka ce adadin kalmomin Ƙur'ani 77,000 ne da wani abu.
وعدد كلمات إنا أعطيناك الكوثر 10 كلمات.
To kaga adadin kalmar in adadin surar inna a ɗaina na kalmomi kalma 10 ce.
فتجزيء القرآن على نسبة عدد كلمات إنا أعطيناك الكوثر أزيد من 7000 جزء.
To yanzu a ce tunda duk wata kalma da take cikin Ƙur'ani mu'jiza ce, to ita inna a ɗaya naka kalma 10 ce. To yanzu kalma 10 10 10 10 aka ciro su a cikin 77,000 da wani abu, kaso nawa za a samu? To kaga an samu 70,000 da wani abu na waɗannan mu'ujiza kenan ta adadin sura inna a ɗaina.
كل واحد منها معجز في نفسه.
Kowane ɗaya mu'ujizi ne mai gajiyarwa ne a kankin kansa.
ثم إعجازه كما تقدم بوجهين.
Sannan gajiyarwar Ƙur'ani ta ɓangare biyu ne kamar yadda aka faɗa.
طريق بلاغته.
Ta farkin balagar Alƙur'ani, iya magana da azancin magana ta Alƙur'ani.
وطريق نظمه.
Da hanyar da aka yi nazum na Alƙur'ani, aka tsara shi yadda yake a tsare, a tsare Alƙur'ani yake.
In an koma ilimin adadi, ka ji abin da ya kwance ma tunani. In an koma ilimin rayuwa, ka ji abin da ya kwance ma tunani. In an koma ilimin siyasar duniya, ka ji abin da ya kwance ma tunani. Yanzu dai ka gani wani abu da mu'ujizan manzan Allah ce ta bayyana. Mu'ujizar shugaba yana cewa Alƙur'ani ya zo ya ce da mu, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. To yanzu kowa ba ya ga abin da ya faru ba na juyin mulkin da aka yi a Nijar? Mutane sun zaɓi mutum wanda ike salihi, yana bin hanyoyin da zai sauƙaƙa rayuwa ga ɗan adam. Mutane suna samun sauƙi, mu na nan ma sha'awarsu muke yi saboda sauƙin rayuwa. Sai ya fito yana faɗa cewa dole mu yanke alaƙa da wayancan waɗanda suke Allah ne faɗa wa duma anito. Ya leƙa ya gano abinda shugaba ya zo da shi a ƙur'ani cewa su buƙata suke ku sha wahala. Ya gani ra'ayil aini tunda shi shugaban ƙasa ne, yake gaya mutane so muke mu yanke alaƙanmu da su gaba ɗaya, mu zo mu tsaya a matsayinmu na ƙasa mai zaman kanta, mu taimaki al'ummanmu. To yanzu ya aka yi? Ba sun yi tafiyar yaji da shi ba? Sun yi tafiyar yaji da shi. Sun fauce mulkin daga hannunsa. Saboda me? Saboda ya faɗa wa duniya cewa ba zai yadda da wannan abu, shi so ike yi al'ummarsa su samu sauƙi. Shi kuma ƙur'ani ya ce su waɗannan in kuna tare da su ba za ku samu sauƙin ba. Waddu ma anittum, so suke ku sha wuya. Mu yanzu a wace irin wahala muke a ƙasar nan yanzu? Yanzu tun abin waɗansu suna hangensa a nesa-nesa suna ganin mu jifan nan fa ya wuce kanmu, muna dai taya talakawa Allah ba su sauƙi. To yanzu jifan ya mamaye kowa da kowa. Kowa yau ya shiga cikin nutsuwarsa, ya shiga cikin hankalinsa yanzu. Amma kuma ba komai ba ne saboda Kamilu Zati ya zo da aya ya ce la tattakhizu bidanatan min dunikum, kan ku riƙe su, su ne waɗanda za su tallafe ku su taimake ku. Kar ku yadda da haka. In kun yadda da haka, la ya'lunakum khabalan, azaba ce za su dinga danna muku ba iyaka. Malam, kaji dai abubuwan da ake faɗa. Su ƙera makami, ka je za ka sai su ce dole ma ka zo ka ci bashi, zo nan sai an baka bashi, ka zo ka karɓo bashin. To ƙa'ida kuma ka ɗau bashin mu za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Duk wannan abin da ike ƙarƙashin bashin bala'i ne akan mu kuma. Kuma ba yadda za a yi ka ƙi yadda gobe ka ji an yi ma juyin mulki, in ma an tsaya iya nan, in ba mai da kai gawa ba. To yanzu duk wannan ba ƙur'ani ya gaya mana ba, manzo Allah ya bayani wallahi. Duk wanda ice bai gane sharrin kafirai ba a yau, to bai san manzon Allah ba, sun shi ba. Kuma kullun abin da suke yi kenan, haka haka suke yi. Ƙur'ani ya gaya mana hatta a labarai na ƙissoshi, ƙissar da ƙur'ani ya kawo, ai abin ya faru da ake maganar ita Bilkisu da mutanenta cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna. Ba dai na suke ba, haka ne suka danno ƙasa ya sun lalata ta gaba ɗaya. To haka ne wannan. Menene hanyar da za a bi shaukar kafirai ta yi ƙasa, shaukarsu da wannan bala'in nasu, ka ce ina ne magani? To magani ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba wani magani sai bin annabi.
Dan aka bi annabi da gaskiya, Allah ya ce lan yadurrukum illa azan. Kuka ba annabi sau da ƙafa, to su kuma sun gano wannan, ya suka ce to duk yadda za a yi mu raba su da shi, mu raba su da shi, kar su fahimce shi. A ta ƙoƙarin sassaƙe maganin darajarsa a gurinsu, ɗabi'o'in nasa a yadda za a janye su, a tube su daga hannunsu. Ta yaya mu ja su gun wasa? Yanzu ba wasan ake ta yi ba, wasan ake yi. Sun san akwai nukuta ta aikin zuciya da rinin da manzan Allah yake wa mutane a zuciyarsu. Idan suka kai ga wannan, Allah ya ce ina lan yadurrukum illa azan. Wallahi in dai kun kai wannan mukamin, sai dai a ta shiga kafa yaɗa labarai ana cewa ku ba ku da mutunci, iyakar inda za su tsaya kenan. Amma bom ba zai tasiri, bindiga ba ta yi tasiri. Allah ce wa in yuqatilukum, ai kaga ya gaya mana ya ce in suka ɗauko kayan makamansu za su yaƙe ku. Allah ya ce yi wallukumul adbar, wallahi sai sun girka da gudu. Allah ya san fa duk kayan makaman nan za su yi su, za su yi su. Amma ya ce idan kuka manzan Allah ya zama gabanku da bayanku, ya zama damanku da hagunku, kafiri in ya ganku ba sai ya girka da gudu ba. Allah ne ya faɗa, ce wallahi girka za su yi da gudu, za su iya komai ba. To sai suka ce a yi ƙoƙari, ba fa da wasa suke yi ba. Yanzu ka koma ɓangaren kayan maye kurum da ake sha, kuma yosa ake yi ana turo su ba da lafiya ba. Ai kaga da zarar hankali ya tafi, ta kuma ba ma magana abin da za a ɗora. Magana zo ka yi gaskiya babu ita. Magana zo a daidaita rayuwarka babu. Hankali ya tafi. Mutum ya zama ba ma shi a lissafi. To ya za a yi samarinsu za mu kama, mi ta iza musu. A shi nan kuwa. Sai kuna bacci da daddare, saurayi saurayi wanda ake muradin ya zamanto shine ginin rayuwa, fiye da guda 300 su sara makamai su shigo cikin ku da daddare, wai zai iya tunkarar su? Saboda duk kawai shiri ne, lissafi ake yi, ba da wasa suke yi ba wallahi. Ya kamata mu al'umma musulmi mu tashi, mu watsake, mu gane ina aka dosa. Duk annabi ya gaya mana duk abin da zai faru sai da lujudi ya bayani. Yasa ake masa kirarin nan kad ballagtar risala. Wallahi duk abin da Allah ya ce ka faɗa ka faɗa, ka fita. Yanzu dai laifi sai dai in akan mu, amma shugaba ya sauke nauyi alayhi salatu wassalam. To abin kowa ya fara daga kansa, fara daga kansa. Ganin girman annabi, ga ɗabi'o'insa na duk ya nuna mana, mai afuwa ne, mai rangwame ne, mai rangwame ne. Sahabbansa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari. Me ya ashidda'u 'alal kufari? Kawai ma'ana da sun ga kafiri su ɗauko barandami su sare maka kai, ba haka ake nufi. Duk abin da siffa kafiri ce, sahabin annabi janye jikinsa yake gabarin wani, saboda ga babban malaminsa. Ruhama ubainahu, masu tausasa wa juna, masu tausasa wa juna. Mu tausasa wa junan muke yanzu, eh, kowa da ya ji jifa ya tsallake kansa shike. Kuma su bayan Allah ba haka suke yi ba. Wayanda suka samu hasken annabi, kullum muradinsu ya na ƙasa zai rayu cikin lafiya, ya na ƙasa zai rayu cikin lafiya. So ake rayuwarka ka auna ka ga amfani ce a gurin bayi ko sharri ce a gurin bayi. Idan rayuwarka amfani ce a gurin mutane, kai wakilin manzan Allah ne. Da mutum ya duba ya ga shi sharri ne a cikin mutane, to ya san inda zai jefa kansa. To duk wannan ƙur'anin ne izo da wannan bayani. To ba sa san ƙur'ani, ba a san ƙur'ani. Ba nan aka zo aka fa doka duk a daina, in ka ji ana cewa baran nan a daina yin ta, ba ita ake nufi ba. Wai ma'ana a daina biyan ƙur'ani.
Kuma wallahi wani yaƙi ne a ƙarƙashin ƙasa ake yin su. Muna jami'a, idan aka zo za a yi Islamic studies, ɗalibi ya fi mutum 500 a cikin inda za a yi karatun nan. Sai idan shi lecturer ya shigo, sai ya ce to a rubuta, tun da ƙur'ani abin nan Islamic studies ne za a yi fiƙihu. To dama da turanci ake biyawa. To ta za ka gane addini da turanci? Shi larabcin nan akwai sirrin da ya sa Allah ya ko annabi da larabci. Yaren manzan Allah, saboda shi shugaban komai nasa na musamman ne, ba za a raba yarensa da addinin da ya zo da shi ba. To yanzu saboda su sun san haka, sai ka samu mutum ya fi 100 wanda ba zai iya rubuta bismillah da larabci ba. Billahi lazi, 'ya'yan musulmi kuma. Ina jin wani a kusa da ni ya ce billahi lazi ba zan iya rubuta bismillah nan, saboda yaƙi da ake da addinin annabi. In aka kasa gane wannan, Isa Shehu Ibrahim ya ce yana daga islahin da za a yi da jihadin da za a yi da tabbatar da addini, kira ga addinin Allah, hatta larabcin nan sai an yi jihadi an iya shi. Ke ku samari, ya ce ku yi ƙoƙari ku iya larabci. Shine yaren da Kamilu Zati yake magana da shi, shine yare. Duk abin da ka san ba shi ba a jamu ne, wallahi a jamu ne. Amma yau duk malan kafirai saboda sun ce mu tura kuɗi za mu ja hankalinsu da wannan. Ke to shi kenan a tura ɗin ake turawa ku ana yi. To dama sun bayanin cewa to akwai fa ilimin da ba zai basu su ɗauki kuɗin nan ba, ana kiransa tasawuf. To shi ma sai mu fito da hanyar da za mu tumɓuke shi daga bayan ƙasa. Ai kenan ba. Yanzu ga waɗansu aikinsu kenan, su ba wanda idame su sai su Shehu Tijjani, su sai da Abdulkadiri da manhajinsu, a tumbuke su. Kuma da yake su suna kan tafarkin gaskiya, ba za a ture su ba. Baka ji Shehu Ibrahim yana faɗa ba, hadamtul lazi qad assasuhu wa innani bi zikril muqaffa la yuhaddu bina'i. Ke wallahi har a tafi kiyama ba za ku iya rushe ginin mu ba, saboda mun riƙe Annabi Muhammad, mun so shugaba da gaskiya. To rudani ne da abubuwa iri-iri, amma annabi ya zo da gaskiya. Mu musulmi ba ruwanmu da wani zancen wai kafiri kaza kafiri kaza, billahi lazi duk babu su sai annabi alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah. To wannan shine kusan ƙarshe-ƙarshen wannan juz'i na Ashafa, wanda kuma insha Allah kusan satin gobe a rana ita yau kenan, to za mu kammala juz'in farko. Rana ita yau ya zama kaman sauka ce za a yi ta ɓangare na farkon Ashafa, to sannan sai kuma a shiga ɓangare na biyu. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri. Alƙali Iyad, Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka daɗa masa kusanci da manzan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yayi aikin alkhairi. Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa da zai Nujumul Huda, yace na ɗauko wasu maganganu na Alƙali Iyad, yace domin ba za ka yi magana akan a manzan Allah kuma wai ba ka yi magana Iyal ba. Ka ya samu baiwa shi ma. Allah ya saka masa da alkhairi, saka masa da alkhairi. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jagoranci. Yadda duk muke a nan gurin, Allah ya mana albarka. Yan uwanmu na wannan makaranta wanda su ba da jikinsu suke halartowa ba, suna can suna jiran yanzu a tuttura musu wannan karatu, kuma duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu, da abin da ya dame su Allah ya musu maganin su. Halin kasan mu Allah kai mana magani, Allah kai mana tadaruki. Kasan Nijar Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka laddafa musu, mu ma ka laddafa mana. Alfarmar sayyidul wujudi, duk damuwan mu Allah kai mana maganinta. Allah ka yassare mana ziyarar manzon Allah, Allah ka yassare mana ziyara zuwa ɗaiba, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.